Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 20. A kwana a tashi an shafe wata ɗaya da auren yaya Asiya da ta zama 'yar Kano. Dama can Kano a gida ce tun da ga yaya Khalifa da iyalan shi. Ni dai take ta yi manatin na dawo, na ki dawowa, ya Muhammad ba zai bar ni ba. Ya so ya zo ma wannan satin, bai samu dama ba, sai dai satin sama kila zai samu shigowa. A ni hana ni fita da ƙaramin mayafi sai manya. Ya yi min nasiya na kama kaina, ni mata aure ce. To Allah na tuba, ai ba sai ya gaya min ba. Kama kaina ya zama dole tunda ko da yaushe maganar ya Muhammad, ki kula min da kanki dan Allah. Ai ya zama min dole na kula da kaina saboda je duniya makaranta ce. Na kuma shiga ajujuwanta, na yi karatun darussa masu yawan gaske. Ranar Laraba ya ce min ranar Juma'a yana tafi. Ne ta murna har na ce zan je na yi ƙunshi da kitso. Hafsat ma ta bani goyon baya sosai. Ni ban san yadda ya yi da iyayen shi ba. Ranar Alhamis da dare muna waya. Ban gaya mai na je na yi ƙunshi da kitsowa. Mamaki nake so na bashi. Sai yake gaya mun wai gobe da safe muna da karatu a makaranta. Na ce masa a'a. Sai ya ce in ba karatu na shirya na je can gida na gaida Ummi. Sai abin ya bani mamaki, amma ban nuna mai ba. A siyasance na ce dama ina son na je. Zan kira Hafsat sai ta raka ni. Ya ce yauwa, hakan zai fi. Muna gamawa na ruga ɗaki na sanar da Umma. Murmushi Umma ce kafin ta ce makircin washi ne saboda dai ta kuntata miki. Kada ki damu, ki shirya sai Hafsatin ta raka ki. Me za ki kai mata? Cikin damuwa na ce ban sani ba, Umma. Umma ta ce kada ki damu, zan je da wannan ɓangaren. Ki saka hijabi. Ki saka hijabin ki gobe idan kin je ki yi mata biyayya. Ita ta haifi mijinki, uwa take gare ki. Kin san duk inda uwa take uwa ce, ko ba a bar wasa ba ce duk lalacewarta. Bayan haka ma tana matsayin yayarki ce. Ko me za su yi miki kada ki nuna kin jawo shi, ballantana ki nuna ɓacin rai. Dama an yi hakan ne saboda Muhammadin ya dawo ki yi wani abu a tusa masa tsanarki. To ki nuna mata ki ma 'yar zamani ce, kin ji ko? Sai na gina mata kai domin sai a lokacin na fahimci lamarin. Ɗaki na koma na kira Hassan na gaya mata, ita ma kai tsaye ta ce tarko ne Muhi, kuma Umma ta yi gaskiya. Zaki kuma ba su kunya. Ni ma sai na ji raina ya yi sanyi, dama ba da faɗa irin na Asiya. Da dai ita ce. A ba da Umma take gaya musu suka tattauna tsakaninsu. Washe gari da safe na shirya shigar riga da zani da hijabi na yi. Hafsat ƙarfe 10 ta zo, Umma ta haɗa min turmin atamfa da turaruka, ta ce na kai ma Ummi. Baba kuma ya bani turare na maza ce in kai wa baba. Mama ce mun faɗa na yi taka tsantsan, ana neman wani abin da za a ɓata ni ne a wajen mijin nawa. Umma ta ce ga Hafsat nan. Ta waje tare da ni, babu komai insha Allahu. Haka muka tafi na tafi muka samu zuwa unguwar alkali gidan su Muhammad. Gabana sai faɗuwa yake yi sosai. Hafsat ce take ƙara mini ƙarfin gwiwa. Da ni kadai na zo na tabbata ba zan iya shiga gidan nan ba. Abin da ya ba mu mamaki shine kamar ana wani ƙaramin biki, ganin gidan cike da ƙannen Muhammad. Zuwa Anti Binta har da kawar Ummi Hajiya Lariya da Bahijja, yadda suka nuna mana kamar ba su san mu ba. A falon gidan gabaki ɗaya muka iske yaran Ummi. Tana Ummin je tana ciki, Anisa ce kaɗai ta amsa sallamar mu. Wajen zama ma Hafsat ce ta ja mu hannuna muka zauna a saman kujera mai zaman mutum biyu. Ni kaina na ƙasa ina wasa da gefen hijabi na. Daga nan suka ci gaba da hirarsu kamar ba su gan mu ba. Na kalla Hafsat, ita ma ta juya tana kallo na saboda abin da mamaki. Yau ko ba auren Muhammad a kaina, ni a matsayin ‘yar uwarsu ce. Hafsat ce ta saurin mun raɗa hankali tana farin ki gaishe su. Sai na kalle ta, ita kuma sai ta gyaɗa mun kai. Duk da na ga ƙannen shi ne, Anti Binta ce kawai sai bai ja. Kila za su girme min a wajen. Ɗan kwafa ne ina faɗin sannun ku, ina kwanan ku Anti Binta. Kamar ba su ci ba suka ci gaba da hirarsu.
Ban damu ba na ƙara gaishe su. Sai a na uku da ƙaramar ƙanwar su Rahama ta ce, "Anti Binta, ana gaishe ku fa." Sai ta jiyo ta nemi wani kallo kafin ta ce, "Gaisuwar raini ce. Ai in Hadiza ce ko Hauwa ba haka za ki gaishe su ba, mara kunya." Mamaki ne ƙara kama ni, to ina wani abun rashin kunya a nan wajen? Amma in ne duba da maganar Umma sai ne tunanin abin da ya fi haka ma zai iya faruwa. Sai na tashi tsam na ƙarasa gabanta na duka na sake gaishe ta. Sai ta amsa a yatsa na kafin ta ce, "Ashe dama kin iya gaisuwa. Lafiya lau, na gajiya?" Ta amsa a yatsa ne kafin ta ce, "Ga barijin da kika yi ma fashin miji, sai ki gaishe ta ita ma." Kaina na kasa ita ma na gaishe ta, ta amsa ba tare da ta kalle ni ba. Sai ma Binta da ta kallon tana cewa, "Ni ba ce mun fashin wani miji ba, dama Muhammad ita yake so, ko ya aure ni ba za mu zauna lafiya ba. Mijinta ta aura, ni ma ina jiran na mijin daga wajen Allah." Na fahimci ba su ji daɗin maganar ta ba, sun so ne ta haɗa kai da su a yi min tozarci. Sai kuma ta ba su kunya tana nuna kuma ga faɗin hakan ta miƙe tana faɗin, bari ta yi ma Hajiya magana, in bata tashi ba ita kan za ta tafi. Sai Anti Binta da Anisa suka tashi suka bi ta suka bar na nan a durƙushe. Sai yara a falo ko ruwa ba su bamu ba. Hafsat ce ta dawo kusa da ni, ita ma ta zauna a saman kafet ɗin tana faɗin, "Dama sun shirya ma zuwanki, ki yi haƙuri, wata rana sai labari." A hankali take magana, ni ma sai na maida mata da martanin murmushi kawai, tunda ba mu da ikon buɗe baki mu yi magana. Tun ina ganin za su fito nan da lokaci ƙalilan har na cire rai. Sai wajen awa ɗaya muna zaune a falon na wulaƙanta sannan suka fito tare da Ummin da Hajiya Lariya da Bahijja. Ina ganin tafiya za su yi. Anisa na faman take musu baya. Muna ganin su muka gyara zama. Ni lokacin waya ta ce a hannuna muna chatting da ya Muhammad. Ina tambayar shi ya taso ne? Bai gaya mun ba, amma yana tambaya ta yaya ne? Na haɗu da Ummi? Yana fatan ba matsala, ni kuma ta tabbatar mai da lafiya lau. A gidan ne ma muke. Kaina na ƙasa na rankwafa ina gaida Ummi tare da Hajiya Lariya, har Hafsat da ke tare da ni haka ta yi. Amma kamar ba su san da zaman mu a falon ba. Ita Hajiya Lariyan ma ta gabana ta wuce har tana taka da takalminta. Kuma na ji zafi ya sai da na yarfi hannu. Ashe da gangan ta yi, sai ta jiyo tana kallo na kafin ta ce, "A baki kika yi ne Mariya?" Ta kira sunan ummansu Muhammad. Sai ta juya ita ma tana kallon mu kafin ta taɓe baki tana faɗin, "Yaushe kuma wannan abar ta zo? Ban sani ba." Anisa ta ce, "Tun ɗazu lokacin kuna ciki." Sai kawai ta taɓe baki kafin ta ce, "Ga ta nan, Muhammad ne ya matsa, wai sai ta zo ta gaishe ni. Na ce mai bana so. Amma baban shi ya ce sai ta zo. To kin san halin shi, yanzu sai ya rikita lamarin. Shi yasa ne shiru da bakina. Gida ne ba gashi nan ba, ta zo ta zama." Hajiya Lariya ce ta wata 'yar dariya kafin ta ce, "Ki ce an zo miki gaisuwar suruka ne. Gashi na ga sun zuba uban hijabai kamar za su je makaranta. Ita kuma wannan fa ƙawarta ce?" Anisa ce ce karab ta ce, "Ƙawarta ce fa." Don muna nan zaune suke yi min wannan rashin mutuncin. Amma ko tari ba mi ba har suka wuce haraba domin rakiya. Sai bayan fitar su ne Hafsat ta kalle ni, na kalle ta. Ba mu samu zarafin magana ba suka dawo falon gabaki ɗayansu. Ummi ta zauna a saman kujerar da ke fuskantar Anti Binta na kusa da ita, tana nuna mata wani abu a cikin wayarta. Sai Hafsat ce mun da cewa na je na gaishe ta. Na kai saƙon da zan bata. Haka na miƙe cikin sanyin jiki na ƙarasa gabanta na durƙusa kaina a ƙasa na ce, "Barka da safiya, Ummi." Sai da na maimaita har sau uku sannan ta jiyo ta amsa a wulaƙance. Ta koma ta ci gaba da hira da 'ya'yanta kamar bata ganni ba. Ai na ga jalala a wannan gidan. An shirya min wulaƙanci kala-kala, haka ta bar ni da hannu a sake. Ina miƙa mata leda hannuna ina faɗin, "Ummi, gashi ba yawa." Haka matar nan ce kamar bata ji ni ba, sai na ji na muzanta. Hawaye ne suka ciko kwarmin idanuwa na. Anti Binta ce ta kalle ni ta kwashe da dariya kafin ta ce, "Ummi, surukarki na baki abu kin ƙi karɓa."
Sai ta kalle ni a sakarce kafin ta ce, "Auto ajiya na." Ha kawai ta faɗa ta miƙe ta wuce cikin ɗaki. Sai hirar ta koma tsakanin Anti Binta da Anisa. Ni dai a ɓoye sai da na share ƙwallon da ta zubo mini. A saman kujera na ajiye ledar hannuna na koma gefen Hafsat. Na zauna ina faman kokawa da numfashina. Wannan wani irin tozarci ne haka? Ashe ba mu ga komai ba. Daga ƙarshe kaf suka bar mana falon nan suka shige ciki kamar ba su san da zaman mu ba. Haka jinjina kai kawai take yi, abin nasu ba mutunci a ciki. Ya Muhammad har waya mun ya ce mun wai ya fasa zuwa. Lokacin ni hankali na tashe yake, ni ko samun yi masa ƙorafi ban yi ba. Amma na gaya masa har lokacin muna gidansu ba mu tafi ba. Saboda muna tafiya sai kuma wata magana ta biyo baya. Dama kiris suke jira. Muna nan zaune har 1 na rana ta gota ba mu yi sallah ba. Sai ga Rama ta fito. Ita ne wa magana na ce za mu yi sallah, sai ta nuna mun ban ɗakin falon. Nan muka yi alwala muka zo falo muka shimfiɗa ɗan kwali. Ɗan kwalin Hafsa tunda yana da girma muka yi sallah, sannan muka ci gaba da zama. Ko hira ma a hankali muke yi saboda kada mu ɗaga murya abin ya zama abin magana. Gashi ina jin kishi. Gashi ina jin kishirwa. Hafsat kuma ta ce ita yunwa take ji, amma ba mu ga alamun gidan ana abinci ba, ballanta namu sakaran za a ba mu. Ko da ma ana yi yadda suka nuna mana, sai dai mu naɗe cikin mu, in mun je gida ma samu mu ci. Ni da na ji kishirwar ta ishe ni, Rahama ne magana ta kawo mana fiye wata biyu. Na sha ɗaya da rabi, Hafsat ta sha rabi. Dan ta ce ba za ta sha da yawa ba, cikin ta ya kulle. Hafsat ce take faɗin, "Allah ya taimake ki gaskiya, Abuja za ki zauna, da a ce wannan gidan ne da rayuwarki na cikin tasku. Ko domin zumunci bai kamata su yi miki haka ba." Tagumi kawai ne na kasa magana, ina kallon ledar da na zo da ita inda na ajiye ta. Ba wanda ya ɗauke ta sai ma yaran da ke wasa a falon suka faɗo da ita daga saman kujera. Ba su ɗauke ba kuma suka bi duk suka tattaka ta. Muna zaune har bayan la'asar. Tun yana dauriyar yunwa, ni ma har yunwa ta fara sakar mun kasala. Hafsat kuma tuni cikin ta ya kulle. A inda muka yi azahar nan muka yi la'asar. Ganin Hafsat na dafe ciki yasa na kalle ta ina faɗin, "Hafsat, ko za ki tafi gida ne?" Sai ta ce, "A bari dai mu ƙara jira mu gani." Ni kaina idanuwa na sun yi jajir saboda yunwa, amma ina ta ƙarfin hali. Sai can wajen 4:30 sai ga Anisa ta fito. Ni sai lokacin na lura ciki ma gare ta. A sakarce ta kalle mu tana faɗin, "A dama ku kuna nan ba ku tafi ba?" Sai na mata yaƙe kawai ba tare da ne magana ba. Ina ga an turo ta ne ta ga halin da nake ciki. Ina ganin ta tana yar dariya ta juya ta koma ciki. Ina ga ta gaya musu yunwa ta kusa kashe mu, duk mun yi zuru-zuru. Allah sarki ya gawa arziki, na yi na yi ta koma gida, ta ce tare muka zo, tare za mu tafi. Mu bari sai 6 na yamma. Lokacin baba ya dawo, in muka gaishe shi sai mu tafi. 6 saura har na yamma, har yamma ta fara sauka sai ga ya Muhammad kamar daga sama. Lokacin muna falo mu kaɗai duk mun yi laushi. Ni na dukar da kaina ina dafe ciki na, Hafsat kuma ta jinginar da kanta a jikin kujera. Gashi dama tana da ulcer. Kirjinta sai faman suya yake yi. Yini zurba abinci, ai dole mai rai ya ji jiki tunda ba azumi muke yi ba. Maganar shi kawai na ji a saman kaina. Yana kira na da mai kalbi. Da sauri na rago sai muka haɗa ido da shi, ido na cike tab da kwalla. Daga ganin shi yanzu ya shigo garin domin ga jakar matafiya na a bayan shi. Yanayin yadda yake kallo na ina ga ya fahimci wani abu. Ni kuma sai ne ƙoƙarin gyara yanayi na cikin sanyin murya na ce, "Kai da kace ka fasa zuwa kuma?" Wani yake kare ma kallo da ni kaina da Hafsa da ta yunkura ta miƙe tana faman da baki. Cikin wani yanayi ya ce, "Ba kowa a gidan ne?" Kai tsaye na ce, "Suna nan, suna ciki ne." Hafsat ce ta gaishe shi amsa yana nazarin ta kafin ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Kai tsaye ta ce, "Kirji na ke suya kaɗan, sanni a hanya." Filar da ke gaban mu ya kalla, ledar fiye wata a ciki wanda yunwa ta saka na karasa shanye sauran. Kuma yanayin mu ya nuna masa ko abinci ba mu samu ba. Sannan a yanda ya gamu yana da tabbacin tun safe a nan muke.
Aka bar mu saboda gabaki ɗaya mun yi sanyi, gashi mun yi zuru-zuru. Ko tsaya a ƙara magana bai yi ba, ya nufi ɗakin umminsa. Ni da Hafsat muka kalli juna. Hafsat ta ce, su ma ina ga ba su san da zuwan shi ba. Hafsat ta ce, Allah ya ƙara, ai gwara da yanzu ya ga mugunta mugunta kawai, Allah da ya saka mana wallahi. Take faɗa kamar ce kuka. Ni tausayinta ma nake ji, ita mai larura. Shigar shi ɗakin ba daɗewa muka ji muryar shi ya daka ma Anisa tsawa cikin kakkausar murya. Ya ce, wai ke mijin naki bai san ciwon kai shi ba ne? Kullum kina gida kamar wata mara kishin kai. Ubanki kika zo yi a gidan yau? Ni da Hafsat sai muka yi turko muna jiyo sai yana ta faɗa. Sai zuwa can sai gashi ya fito a fusace. Ya ce mu tashi ya raka mu tafi gida. Muna jin haka muka miƙe. Ni jiri ne ya kwashe na kusa faɗuwa, sai da ya riƙe ni. Cikin tausaya ya ce, ya haƙuri. Kai kawai na ɗaga mai. Daidai lokacin sai ga sun fito har da Ummi. Ganin ta yasa ne saurin ƙwace jikina daga hannun shi na koma gefe. Anti Binta ce ta fara borin kunya tana faɗin, to wa suka ce masu nan ba su tafi ba ne dama? Mu mun ɗauka sun tafi ne, zaka zo kana mana ihu. Kallon ce ya kafin ya ce, tun daga maganar ki na ma fahimci wani abu. Ko ku kun ɗauka sun tafi ne? Ni fa ban ga laifin ku ba. Ummi ce ta baku dama, ita kuma ta matsa sai mai ban ta zo. Amma kuma kalli irin tarbar da kuka yi musu. Tun safe ku bar su da yunwa, tsakani ga Allah, ko ba domin daraja ta ba, ai sa ci darajar zumunci ko? Ummi, kada ki manta, kamar kanwa haka Muhibba take a wajen ki. Ban ɗauka za ki yi mata haka ba, amma ba komai. Ya faɗa yana wucewa kafin ya ce mu biyo shi. Ban daddara ba na ƙarasa gaban Ummi, na duka ne mata sallama. Sai lokacin ta amsa, fuskar ta ba fara'a ko kaɗan. Anti Binta da Anisa kamar su kashe ni. Ni dai na samu na fice. Domin da kamar dai a cikin kurkuku haka muke jin mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.